Na ce tambayoyi.
Malam, mutum ne ya sanar da makwabtansa ya saki matarsa, sai muka ga sun ci gaba da zama. Da muka tambaye sai ya ce ai bai gaya mata ba. Da ina matsayin auren? Ai tunda da ya gaya musu, ai wannan shaida ce mai ƙarfi. Ya gaya mata ko kaga ya gaya mata, in dai ya sanar da waliyanta ko ya sanar da makotansa ko ya sanar da wani, ma'ana ya fito da sakin daga zuciyarsa, ya zartar da shi har ya kafa shaida. Saboda haka in dai saki ɗaya ne sai dai ya mai da ita, in saki na biyu ne ya mai da ita, in saki na uku ne ko ba shi da hujja, ko da bai gaya mata ba, daga baya ai wani ya gaya mata, tunda ko sun tafi ca za a yi sakakkiya ce. Tunda kowa san tasa ko sai ta sani ita. Ita kawai abin da ya kamata kawai a gaya mata cewa an yi saki har an sa makota sun zama shaida. In kuwa na ƙarshe ne to lalle aure ya riga ya ƙare. Wannan shaidar da ya kafa ta isa a ko'ina a yi amfani da wajen tabbatar da aure da rushe aure. Malam, ko ya halatta mata su kai ziyara a makabarta? Asali la'anallahu za'iratul qubur ko zawaratul qubur, an hana mata zuwa makabarta. Amma idan wata babban musifa ta faru ga mace sau ɗaya ko sau biyu ta je, babu laifi. Kamar yadda Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta taɓa ziyartar kabarin ɗan uwanta Abdulrahman. Haka nan kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya wuce mata akan kabarin ɗanta tana kuka. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ki yi haƙuri, ki dangana. Ta ce kai innaka lam tusab bi musibati. Ta ce alaika kai ka san da dare ma bata san Annabi ba ne, kai ba dora maka musifa irin wannan ba. Sai bayan Annabi alaihi salatu wasalam ya wuce aka ce kin san da wa kike magana ɗazu? Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ta bi shi gida, ta je ta samu ƙofar gidan ma babu ma mai tsaro. Ta shiga ta ce ya Rasulullah, ai ban gane ka ba. Yace as-sabru inda sadamatul ula. Kun ga bai ce kake ƙara zuwa wajen kabarin nan ba. Sannan abu na uku shine kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur ala fazuruha fa innaha tuzakkiru al-akhirah. Na hana ku kwata kwata ku je makabarta, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da niyyar ziyara. Sai daga baya ce ko yanzu ku ziyarce ta domin za ta tuna muku lahira. To abin da yasa mata aka takaita ziyarar su zuwa makabarta, saboda su suna da raunin zuciya, sannan sukan mai da komai biki. Idan misali aka ce an wa hajiya mai haihuwa abin nan rasuwa, babanta yaro, sai ta gayyaci yan uwanta mata suka je aka yi masa addu'a. Sai Hajiya Ladi ita ma babanta ya rasu gobe. Sai Hajiya mai ranta ce kin garan nan kuwa babana ya rasu, Hajiya Ladi ta zo min mun je makabarta, don haka ni ma bari in je in rama mata zuwa makabartar babana da ta. Sai kuma Hajiya Indo ita ma hakan ya faru gare ta. To daga nan wata za ka iya ganin mata 1000 sun yi makabarta, ka ce na su ce biki za mu na rama wa wacce da ta zo kabarinmu. Da su suna da raunin wannan, gani suke duk abin da aka wa mutum sai ya saka. To daga nan sai ka ga makabartar ta zama gidan biki, ka ga ana kwalliya, daga nan ma sai a fara yin anko na zuwa kabarin wani, daga nan sai a fara yin bikin zuwa kabarin wancan, daga nan sai ga an buga invitation ma ana gayyatar abokan arziki za a kai ziyara kabarin hajiya wance domin a gaishe da babanta, saboda ita ma za a rama mata bikin da ta yi.
abincin
Ko haka ba zai faru ba? Zai faru aka buɗe ƙofa. Saboda haka shi yasa aka toshe wa mata ƙofa wannan, saboda ainihin mutane da su masu tausayi, masu son sakayya ga abin da aka yi musu na alheri. To aka buɗe musu ƙofa, kai kanka abin su ya dame ka. Kullum matarka tana ƙofar makabarta. Kai magana ce to ya zan yi biki ne. Yadda suke zuwa gidan biki da gidan suna da gidan kaza, to haka zaka tarar da su wata ran cincirundo a bakin makabarta sun zo ramawa wata da ta yi musu bikin zuwa gaishe da babanta ita ma. Daga nan sai kaga abin ya koma ya daina ma, an daina ma tuna Allah da lahira da kabar da makabarin, an koma biki da neman suna. Wannan yasa aka dakatar da su. Malam, shin in na zo fidda zakana zan haɗa har da filayen da nake da shi ne? Filaye kala uku ne. Akwai filin da ka siya don ka gina ka zauna, wannan filin baya cikin zakka. Da gidanka da filinka da kangonka da motarka da kayan ɗakinka wanda kake amfani da su don jin daɗinka ba sa cikin zakka, ko na biliyan nawa ne. Akwai filin da ka siya kuma ka ajiye shi don in yayi tsada ka siyar ka samu riba. To wannan shi kuma sai kai masa zakka duk ranar da ka sai da shi, domin shi dama ka ajiye shi kamar kuɗin, kamar kadarar ka ce, kana kasuwanci kenan da filayen. Akwai kuma filin da ka ajiye shi baka yanke ba. Shin filin nan in ajiye shi ga 'ya'yana ko kuma in siyar? Baka ajiye niyya ɗaya ba. To wannan malamai suka ce akwai taraddudi akan niyyarka. Saboda haka shi ko shekara 10 ya a ajiye, Za ka yi masa zakka ba sai ranar da ka siyar da shi. Kana sai da shi yau miliyan 10, sai ka fitar da 25,000 ga kowace miliyan 1, ka yi zakka shekara ɗaya, saboda taraddudin nan da kake da shi. Malam, shin ina yin sallah tarawihi ba zan yi tahajjudi ba? Za ka yi tarawihi, za ka yi tahajjudi, za ka yi shafi'i da wutiri, za ka yi rawatib, za ka yi farilla, ko raka'a 1000 za ka iya da daddare kar maka ka je ka yi abinka a waɗannan kwanakin. Ba limitation a kwana 10 nan na adadin sallar da za ka yi. Za ka iya yin mai yawa a salatun laili, mathna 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 mathna. Idan ka ji an wa sallah iyaka, to wutiri ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yin 11, wannan 11 wutiri ce. Wutiri shine ake yin 11 ko ai wutiri. Ma ahabba an yutira bi wahidatin falyaf'al, wa man arada an yutira bi thalathin falyaf'al, wa man arada an yutira bi khamsin falyaf'al, wa man arada an yutira bi sab'in wa bi tis'in wa bi 11 wa bi 13, duk yayi waɗannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yayi, har 13 ma duk yayi. Amma in za ka yi sallah, a hadisin Bukhari da Muslim, salatul layl mathna, kai ta yin biyu, musamman a wannan lokaci da ba kasafai yake dawowa ba, ba kasafai kuma a to ake yin ƙoƙari a wasu lokutan kamar sa ba. So da haka malamai sun buɗe ma ƙofa, ka je kai ta sallah, kai asham, kai tahajjudi, kai qiyamul layl, kai shafi'i da wutiri, kai rawatib. Duk wannan dama ce ka samu ka kai wasa da ita. Ko maratibu qiyamul layl malamai sun kasa shi kashi huɗu. Suka ce kashi na farko shine ka samu isha da asuba a jam'i. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wanda ya samu isha a jam'i kamar ya tsaya wa rabin dare, wanda ya samu asuba a jam'i kamar ya tsaya wa daren gaba ɗaya. Ashe kaga yin kurin ma ka samu jam'in, wato isha a jam'i da asuba a jam'i, alama ce ta ka samu qiyamul laili ko ba kai ba. Na biyu, duk nafilfilin da zaka yi da daddare, da na bayan magariba da na bayan isha, duk suna cikin qiyamul laili.
Tahajjud.
Sannan salatu tarawihi, ko kai raka'a 10 ko kai 13, duk yana cikin qiyamul laili. Haka nan kun bayan kayi bacci ka tashi kai tahajjudi. Dama tahajjudi shine sallah bayan bacci. Ka tashi kai sallah ko raka'a nawa ne, kai ta yin biyu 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 biyu. A cikin sahabbai an samu wanda suke yin 30, akwai masu yin 20, akwai masu yin 11, akwai masu yin 45. Shi sa Shekul Islam Ibn Taymiyya cikin mujalladi na 10 na fatawa ya ce, wato akwai kaɗan masu tsawo, akwai gajeru masu yawa. Wani raka'a biyu, wani ɗaya ma yake, amma Ƙur'ani yake karanta gaba ɗaya izu 60 a cikin ɗaya. Wannan ka dubi yawan raka'arsa ɗaya ce, in kuma ka dubi tsawonta to ta fi taka guda 100. Saboda haka ice to Annabi sallallahu alaihi wasallama yana 11, amma la tasalu an dulihinna wa husnihinna.
Wa husn. Ƙwarai.
Akwai addawam wa dul wal husn, tsogaye ne. Ai Bakara, Ali Imrana, ai Nisa a raka ɗaya. Haka muke yi. To ya za ka ɗauki adadi ka kauce ma kaifiya da dawam? Dul, kaifiya, dawam, ka aje su ka ɗau adad kawai. Ai sai ka haɗa ne, in dai sunnan waɗannan 11 kake so ka riƙe gaba ɗaya, to sai ka haɗa da tsawonsu
Wa husnihinna. Eh, wa husnihinna.
Da kyansu.
Wa dawam.
Da dawama fi Ramadan wa fi gairihi, da kuma adadin. Amma in ka ɗau adadi kaɗai, to gaskiya sai mu ce ka ɗau sunna ɗaya ka ba uku.
Gaskiya ne.
In dai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya 11 sa haka za ka yi, to gaskiya sai ka yi Bakara tukuna, sannan ka yi ruku'u daidai daidai daɗewarka a Bakara, ka ɗago daidai daɗewarka a kaza. Yasa wani sahabi domin shi ya ce ai na so in gudu. To sahabi ya bi Annabi sallar dare ya ce na so in gudu. Kar makalla aka ce za a yi muku wannan. Wallahi in wani ya kwatanta mana, wani limami ya kwatanta mana irin yadda manzon Allah ya 11, ba wanda zai ƙara dawa masallaci.
Zai ma waigo ya gaba kowa ai.
Na'am?
Zai waigo ya gaba kowa ma.
Zai waigo ya gaba kowa. Kuma karatun Annabi sallallahu alaihi ba da gudu yake ba. Karatunsa in kana rubutu zaka iya rubutawa. Sannan kuma in zai wuce ayar azaba sai ya tsaya kuma ya roki Allah, wannan azabar Allah ka kare. In ya wuce ayar rahama sai ya ce wannan rahama da muke so Allah ka ba mu. In ya wuce aya mai roƙo sai ya tsaya ce wannan buƙatar muke nema ka ba mu. Haka ake karatu. To shi yasa malam ka ɗebi abin da zaka iya. Sunna bata yanke maka adadi ba, babu kauli da yanke maka adadi. Da haka wannan shine ra'ayi mafi yawan malamai, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cikin su.
Na'am.
Gudunmawa da addu'o'i. Akwai 12,400 daga gefen alarama ɓangaren kudu har jikin windo. Ina kenan? Don nan ku gaba ɗaya, amma a 10,000 duk kuɗin nan gaba ki ɗaya 12,000. Amma Allah ya muku albarka, Allah ya ninninka muku abin da kuka yi, amma dai ku ɗan ƙaro. 4,000 daga wani bawan Allah a sa a gini da marayu. Nawa kenan? Wato a raba 2,000 kenan.
Na'am.
Buhun shinkafa 50 kg buhu 5, taliya spaghetti katon 10, kayan yara mata riga, lufaya, takalma na yara 25, kayan yara maza na yara 57, saniya guda ɗaya.
Masha Allah.
Daga Honorable Yaya Bauchi Tongo. Hai Honorable, kayi abin da ya kamata, Allah saka ma da alheri. Kaga wani ya faranta wa marayu. 50 kg guda 5, taliya katan 10, kayan yara mata lufaya, takalma da na yara har guda 25, kayan yara maza guda 57. Ina ga yawan marayun namu ya duba kenan, da kuma saniyar da za a yi musu abin nan a tuwon sallah da ita. To Allah ya faranta maka yadda ka faranta musu. Turmin zannuwa guda 8 daga Alhaji Sale Abba, 5,000 daga wani bawan Allah na hidiman addini, 5,000 daga wata baiwa Allah daga Tudun Wada. Sai wannan suka turo ta account. Wani ya sako 30,000, Sa'adu Malam Yuguda. 20,000 wata hajiya daga Makka. 5,000 daga Hajara Yakubu. Hidayatul Mustafida littafi ne ko?
Yana tajwidi.
Ga sabbin musulunta. 18,000 daga wani bawan Allah, Alhidayatul Mustafida kenan ko? 5,000, Allah ya shirya min da yara na, amin. 43,500 daga hannun daman malam. 43,500 nan kenan yanzu har kan kujera dukkanin ku ga baki ɗaya an tattara ku a 43,500 a ko iya na ƙasa gaba ɗaya. To Allah ya muku albarka, Allah ya karɓa, Allah ya sa a mizani, a ƙaro. Amma sai 6,000 ga ɗaiɗaiku. Akwai masu rashin lafiya, Allah ba su lafiya. Akwai masu neman jari, Allah ba su jari mai albarka. A wani ya ce Allah hore min gida, to Allah hore maka gida. Wato gida yana cikin abin da in ka same shi ka gode wa Allah. Yawon haya da yawon aro da gidan gado duk ba shi da daɗin zama, amma Allah hore maka naka, ko ɗaki ɗaya ne yana da daɗi. A Allah ya hore maka gidan. Da sauran masu buƙatun al'umma Allah ya biya musu. Muna roƙon addu'a Alhaji Faruk Ba Musa, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Mun taɓa zuwa mun duba shi wata ran muna Lagos, muka samu labari muka je muka duba shi, Allah ya bashi lafiya. Da kuma kamar yadda shugaba ya faɗa a cikin ziyarar da muka je na assasa harshashin gini, an saka account cewa duk wanda zai tura kuɗi ya dinga faɗar a ɓangaren marayu za a zuba ko a ɓangaren sababbin musulunta ko kuma a gini. Wannan gini muna fata kowa a nan ku ƙoƙari, ko da bulo ɗaya ne ka samu ka kai, ko bulo ɗaya ne ka samu ka kai, don ranar duk da za ka wuce ka ce alhamdulillahi muna cikin waɗanda suka sa bulo ɗaya a wannan makaranta. Saboda abin da za a shuka na alheri a wannan makaranta, duk wanda bai saka ko kwabo ba ya zo zai wuce sai ya ciji yatsa. Zai ga mutane suna musulunta, ana koya musu addini, ana yaye su, kuma babu rabansa a ciki. Na'am, komai kankanta abin da zaka saka ka saka, kakkare na abin da zaka saka saka. Ko da a ce data ne da kake siya, ka ce ka fasa sayan data na wannan wata, ko kuɗin data zaka saka a ciki. Lan muka yi haka za ku ga mun gama ginin nan cikin sauri, cikin sauƙi, ko ba tare da wahala ba.
Insha
Saboda haka Allah ya karɓa wa duk waɗanda suka saka gudunmawarsu, Allah kuma ya sa mu gani a cikin mizanin hasanan mu ranar alkiyama, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل.